Yau fitinu ya ce a yi research, ana cika laburari da su. Fitinu iri-iri, fitina shirka, fitina kafirci, fitina kaba'irori, fitina zina, fitina liwaɗi, fitina maɗigo, fitina tabarrujat. Tsiraici yanzu ya bayyana wani sabon kala. In ka ga tsiraici ga kafahe na intanet masu motsi da waɗanda an na audio da bidiyo, sai ka yi tsammani ba inda aka wa Allah sallah kake ba. An waye gari aure na 'ya'yan musulmi ya koma daidai da aure na 'ya'yan kiristoci. Mace ta ƙoshi, ta ci kaya gidan ubanta, gabanta sun kumbura, ta natsu. An yi mata kwalliya, an yi mata ado, an sa kaya na riya na alfahari na ƙure a daka cewa kaya na gidan inda ta fito. Sannan a bayyana duk abin da Allah ya mata ni'ima, a kawo ta tsakar jama'a, ana yi mata kwalliya, kuma ƙatti na rawa, ana ɗaukar hoto, ana gwada ma duniya. Kuma abin bakin ciki, ɗiyan manyan ƙasa, kuma ɗiyan manyan musulmi, wakilanmu can inda aka zauna a gardama da waɗanda ba su yarda da Allah guda ba. Shi ya dawo da ni'imomin da ya samo cikinmu, ya rusa duk ginin da mun ka samu. Don Allah jama'a, wannan yana yiwuwa Allah kawo alheri da haka? Akwai buƙatar mu yi gargaɗi jama'a, don Allah mani'imta su bari ko bai wajaba ba. To daga cikin fitinnun da al'ummar musulmi suke fuskanta a arewacin Najeriya, fitinatu tabarrujati, fitina tsiraici, musamman fi wasa'ili at-tasalsulatil internet, kafahe na internet, na social media, a wajen Instagram da ka buɗa duk mata ne zindirga sunan. Kuma duk wanda kake da imani ko Qur'ani daga hannunka, in ka ga wata sai ka ce ka inda yana bala'i ya sauka jama'a ko bai sauka? To kai da hadda hankali hadda karatu ka damu, ina ta ga jahili kaya sun yanke. Kaga shi yasa hitinar fyaɗe ta yi yawa. Wani in ya ga wata ga hoto sai ya ta tire sai ta har ya gane garin su, ya gane area, sai ya je ba ya Hausa ya kai. In ya kai duk bala'in da za a yi ya dai haɗa. Shekara 50 duk Najeriya ba san haɗe ba. Yau duk jihohin Najeriya babu inda ba a yi haɗe ba. Kuma abin bakin ciki, in ka tayi wuraren da ake binciken criminals, 99% duk musulmi ne yan uwanmu. Duk mai gardama ta yi prison yanzu da an yi sallah ta yi prison wanga na Gusau. Yan baka data za ka ga duk kayan kuɗi, duk jama'a kuci. Ashe kaga muna cikin fitinu. A waye gari samarin mu ba su da aiki sai shan ƙwayoyi, sai shan daga, sai shan kashin kadangaru. Yaro baligi daidai ya yi noma, ya ci da uwa ta da uba ta, ya sai kayan arziki, ya dawo banda shaƙen bala'i ba abin shi. An rasa basira ta, an rasa hankali ne. In hayaki ya yi mai yawa, daga ta buge, sai kunnuwa su mace. Ya dawo makaho, ya zama liability ga al'umma. Sai sata kutatta, sai tukane. Takalmi yanzu ne in kana da masu daraja ka aje can, in ka zo ka isko su. Saboda haka ya ku bayin Allah, al'ummar musulmi, muna cikin fitinu iri-iri. Ya wajaba kowane musulmi ya zabi daga neman taimakon Allah. Allah ya yi muna waɗanga fitinu. Ga fitina irin ta talauci. Kaga ƙato majin ƙarfi kamar falwaya amma bai da ko kwabo. Aiki babu, kwadago babu, noma kidnappers, ka tahi su kame, akai kuɗi wurin an so ka su amshi. Fitina daji, fitina gari, fitina birni, fitina ƙauye, fitina. To nan gaba za a kai fitina office, fitina house. May Allah Ta'ala protect us from all fitinas. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu ala nabi, ya ku mu'minai mu wa manzon Allah salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka ɗauke fitinu daga cikin gidajenmu. Ya Allah, ka ɗauke fitinu daga garuruwanmu. Ya Allah, ka ɗauke fitinu daga masarautunmu. Ya Allah, ka ɗauke fitinu daga ƙananan hukumominmu. Ya Allah, ka ɗauke fitinu daga wannan jiha ta Zamfara. Ya Allah, ka ɗauke fitinu daga babban birnin jiha Gusau. Ya Allah, ka ɗauke fitinu daga ƙasarmu Najeriya da ƙasashen musulmi da ma duniya gaba ɗaya, ya rabbal alamin. Qumu ila salat.